Babban abin da ake buƙata ga bayi shine yin azumi gwargwadon yadda shari'a ta tsara, yadda shari'a ta shar'anta. Kar ka yi azumi da ka ba kame baki daga cin abinci, kame baki daga shan wani abin sha, kusantan iyali shine kadai azumi ba. Azumi yana da dokoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanin su. Ana buƙata kowa ya kiyaye ƙa'idodin azumi don azumin su ya samu karbuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya zam ya ribaci watan Ramadan. Daga cikin abin da yake dole ka sa ma kanka kiyayewa, dole ka sa ma kanka kiyayewa, kar ka yadda ka shiga Ramadan kuna gaba da wani. Musulman da suka yi saɓani, suna gaba ko suna ba sa magana, ƙiyayya a tsakaninsu yana da mugun haɗari a kan azumin musulmi. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allah yawmal ithnain wal khamis. Ana bijirar da aikin bayi a gaba ga Allah duk ranar Litinin da ranar Alhamis. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Annabi ya ce to ina so duk lokacin da za a tafi da aiki na a sati wajen Ubangiji, to a tafi da azumi a cikin ayyukan. Jama'a kun fahimta? Duk sati ana ɗaukan ayyukan da muka yi a haura da su, a bijirar da su, a nuna su ga Ubangijinmu, ga abin da wani yi a wannan sati. Ranar Alhamis za a sake haurawa da su. Annabi ya ce to fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. To ina so in da a haura da ayyuka na wajen Allah, a haura da ayyukan ina azumi, domin na samu wani abu mai nauyi a cikin ayyukan da za a haura da shi. Jama'a kuna fahimta? Sai Annabi ya sake cewa tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ana buɗe ƙofofin aljanna duk ranar Litinin da ranar Alhamis. Ba ranar ne ake haurawa da ayyukan bayi na sati-sati ba? To duk ranar Litinin da ranar Alhamis akan buɗe ƙofofin aljanna. Fayyukfar likulli abdin la yushriku billahi shay'a. In an haura da ayyukan, duk bawan da ba shirka da Allah yake ba, Allah zai gafarta mishi laifuffukansa, ya ce kyawawan ayyukan a wuce da su. Duk sati ran Litinin in aka haura, bawan baya shirka da Allah. Ran Alhamis in aka haura, laifuffukan da suke cikin ayyukansa Allah zai ce ya yafe mishi, a haura da ayyukan. Annabi ya ce illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana, sai dai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa akwai rikici, ba sa magana, akwai ƙiyayya, akwai gaba, akwai ƙullalleniya a tsakaninsu, ba sa alaƙa, ba wani abu da yake giftawa tsakaninsu. Fayuqal, Allah zai ce waɗannan in an zo daga nasu, an ziru hazaini hatta yastaliha, an ziru hazaini hatta yastaliha, an ziru hazaini hatta yastaliha. Allah zai ce da wane da wane ayyukansu ku bar su har sai lokacin da suka daidaita. Allah zai ce kar a kawo mun aikin wane da wane. Doctor, akwai dubban musulmai da Ramadaninsu na bara ma yana nan ana jira sai sun daidaita a haura da shi. Wannan fa azumin nafila ne, azumin nafila ne. Duk ranar Alhamis, duk ranar Litinin, ayyukan da muka yi da a haura da shi. Annabi ya ce shi yasa nake so a haura da nawa da azumi a ciki.
Amma duk wadda tsakaninsa da wani ɗan uwansa akwai wata kusuma, wata ƙiyayya wadda har ta rikide ta zam gaba da ba sa alaƙa, ba sa magana tsakaninsu, to su Allah zai ce waɗannan a ajiye nasu, ba fa ba da a karɓa ba ne, amma dai sai lokacin da suka daidaita. To ka guji a shiga Ramadan irin wannan na tsakaninka da wani musulmi. Karka yadda duk wadda ka san ka cutar da shi ka bashi. Daga lokacin da ka nemi sulhu tsakaninka da shi ya ƙi, to kai ka barranta. Daga lokacin da ka nemi a daidaita ya ce bai yadda ba, ka barranta, rigima ta rage nashi. Karka yadda, karka yadda a shiga Ramadan a kowane lokaci ai laifi ne wannan gaba da ƙiyayya tsakanin musulmai. To amma dai akwai barazana akan Ramadananka. In dai azumin Litinin da Alhamis ba za a ɗauka ba, wadda shi nafila ne ba dole ba ne, to ka kiyayi shiga Ramadan da wannan abun tsakaninka da makwabcinka ko ɗan uwanka. Ka san wani wannan gaban ma da wa ne da ƙani suke yi. Wani ubansu ɗaya, wani ubansa ɗaya, ubansu ɗaya. Akwai wadda bayan su suna gaban wane da ƙani, kuma wannan ya hana 'ya'yansa zuwa gidan wannan, wannan ya hana 'ya'yansa zuwa gidan wannan, kuma duka sun ce sun yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wata gaban da yadda take yi, wata gaban da ƙanwarta take yi. To ɗaya daga cikin abin da na ja hankali na da ku shine, daga cikin abin da za mu yi shiri wa Ramadana da shi, shine daidaita baraka da take tsakani, daidaita ɗinke baraka da yake tsakaninmu. Kar a wayi gari a ce an ga wata, kana kulle da wani musulmin da baka mishi magana, kana kulle da wani musulmin da zai ma sallama ba za ka amsa, kana kulle da wani makwabcinka ko abokin hulɗanka. Me rayuwar take ɗauke da shi? Shi musulmi a matsayinsa na musulmi ya yi imani da Allah, ya yi imani da Alƙur'ani, ya yarda Annabi Muhammad manzon sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To shi akwai wuraren da dole a ɗaga mishi kafa. Wannan alfarmar kawai yana kallon gabar yana sallah. Yana daga cikin abunda ya zama dole kowa ya kiyaye game da al'amarin Ramadan shine ƙarya. 'Yan social media yaɗa jita-jita. Sai ka ga magana a shafi 20 kowa ya kawo ta, amma maganar da ƙarshe ka zo ka samu ƙarya ce. Saboda shi wanda ya yaɗan dama ba shi da hanyar bin diddigi da zai tabbatar kafin ya yaɗa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce, man lam yada qawla zur wal amala bihi, duk wanda ba zai bar maganan zur ba, qawlu zur ya shafi ƙarya, qawlu zur ya shafi ƙin gaskiya, qawlu zur ya shafi faɗi abin da baka sani ba, shai qawlu zur ya shafi isar da kaima abin da jita-jita ne. Duk wata magana da ba ta da tushe, ta ƙarya ce ko sharri ne, in dai ba za ka bar aiki da ita ba ko yaɗa ta, Annabi ya ce falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah ba shi da buƙata wannan mutumin ya bar cin abincinsa ko shan ruwansa. Sako ne ake gaya ma za ka yi azumin banza. Mallam ya da ƙaunar su, duk wanda ba zai bar shaci faɗi ba, ba zai bar ƙarya ba, ba zai bar yaɗa jita-jita ba, ba zai bar shaidan zur ba, wal amala bihi, ko kuma in an yaɗa shi ya ɗauka ya yi aiki da shi, falaisa lillahi hajatun, to Allah ba shi da buƙata a gun mutumin fi an yada ta'amahu wa sharabahu, wai ya bar cin abinci ko ya bar shan ruwansa, Allah ce shi bai da buƙata. Ma'ana kenan azuminsa ba a da buƙata.
Yakan tauye azumin bawa, yakan ɗaiɗaita romo da zaƙin da ake samu na azumin bawa, ko da bai ɓata shi ya tafi a banza ba, to amma abin da ake samu na sakamako ƙarshe ba za ka more shi. Yana daga cikin abin da ake so musulmai su shirya mishi a Ramadan shine infaki, ciyarwa. Ciyarwa. Law kanu ya'lamun. Mutum na da wadata, yana da kuɗi, a ce Ramadana ya shigo kuma a irin wannan yanayi da ake rayuwa, inda Allah zai buɗe ƙirjin masu hali su ga abin da ake samu na ciyarwa a Ramadana, to da sun kasa sun tsare. Da sun kasa sun tsare. Kai ma, kai ma, ka yi iya abin da za ka yi. Ka yi iya abin da za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man fattara sa'iman, man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce duk wanda ya yi buɗe baki wa mai azumi, ya shirya mishi shan ruwa, ya shirya wa mai azumi abin da zai yi buɗe baki da shi, ko menene ko menene, ya shirya abin buɗe baki wa mai azumi, Annabi ya ce falahu mithlu ajrihi, to yana da kwatankwacin ladan wadda aka ma buɗe bakin, ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a, kuma ba za a ɗebo ladan shi mai azumin ba ne a ba ma wadda ya bashi. A'a, ai falalar Allah tana da faɗi. Idan da za ka shirya buɗe baki wa bayin Allah, ko da mutum ɗaya ne, sai ya yi buɗe baki da abin da ka shirya mishi. Misali zan baku, idan a ranan lada 1000 aka bashi na azuminsa, kai ma da ka shirya mishi buɗe baki lada 1000 da a baka na ka mishi, ka shirya mishi buɗe baki. Kun gane magana? Idan lada 10,000 aka rubuta mishi a ranan, kai da ka shirya mishi buɗe baki, kai ma za a baka lada 10,000. To abin da nake so na ja hankalinmu zuwa gare shi, wallahi akwai mutumin da za ka mishi buɗe baki, abin da za ka samu a azuminsa shi kaɗai, kai azuminka in guda 10 ne ma ba za ka samu wannan abin ba. Domin akwai wadda za ka shirya wa buɗe bakin ya fi ka kamun kai, ya fi ka sanin dokokin azumi, ya fi ka ambaton Allah a wunin azumin, ya fi ka kiyaye ƙa'idodi na azumi. Za ka samu yau idan ka mai buɗe baki, wataƙil a jikin azuminsa kawai za ka samu lada 10,000, wataƙil naka, tun da kai wataƙil ana azumin ana ɗan ashar. Haka ne ko ba haka ba? Ana azumin ana ƙarya. Sai ka samu kai abin da ka tsira da shi a azuminka, idan an ninka shi 10, bai kai abin da ka samu a jikin azumin wane ba. Kun gane magana? Akwai wadda daga lokacin da aka shiga Ramadanan kamamme ne, ba shi da aiki sai ambaton Allah, karatun Alkur'ani, nisantar miyagun ayyuka. Kai kuma wataƙil baka da wannan kamun kan a Ramadana. Ana azumin ma baka bar ƙaryan ba, ana azumin baka bar waɗannan miyagun ayyuka ba. Jama'a mun fahimta? To idan ka shirya abin buɗe baki wa mutum 10, duka mutum 10 nan suka yi buɗe baki da abin da ka shirya musu. Ni kun fahimci lissafi? Kowane mutum ɗaya a cikinsu, kowane mutum ɗaya, abin da Allah ya bashi a ranan na ladan azumin Ramadanansa za a baka. In su 10 ne, kowa da ka tashi da ladan azuminsa. Idan mutum 30 ne ka shirya musu shan ruwa, to To kai a wannan ranan ka tashi da azumi 30 ɗinka tun a daren farko. To akwai wadda zai iya shirya shan ruwa wa mutum 100, wallahi bai jijjiga ba. Ya shirya kowa ya zo ya sha ruwa, ya ci abinci, ya tafi, zai iya shirya wa mutum 100. Amma wannan in ka ga hanya ce da ta dace, in ka yi, wallahi za ka yi farin ciki da wannan shawara. In ba ka yi ba, za ka ce ka taɓa ji an faɗa. Ganin 'yan uwa da muke shan ruwa tare, dottijo ne za ka ga mutum magidanci ya zo da jog yana bin layi a zuba mishi kunu. Wani wannan kunun shi zai yi buɗe baki da shi, ya ajiye sauran in an zo suhur ya sha kunu. Kunu magidanci zai bi layi ana zuba mai kunu. Akwai wadda zai iya ba da buhun gero 10 duk rana ɗaya a yi kunu a bawa bayan Allah. Akwai. To sai dai in ka je falonsa, in za a sha ruwa a falo za ka samu abinci ya fi kala 10. Masallacin da in ana kiran sallah daga masallacin yana ji har cikin ɗakinsa ana raba kunun zaƙi da ƙosai bibbiyu a hannun mutane suna ture-ture. Zai zo ya wuce, zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. To amma dai wanda yake da hali ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi iya ƙoƙarinsa. Ciyarwa a Ramadan, ciyarwa a Ramadan, ka je ka ga inda suka san ribar ciyarwa. Yadda ka san ake riƙe fasinja ana so ya shiga mota, haka ake riƙe ka ka zo ka sha ruwa. Ana roƙonka, ana lallaɓinka ka zo ka sha, saboda shi ya san abin da zai samu. Amma dai in maganar mun nan ta gaskiya ce, yadda muke rayuwa ba abinci ba, ba shinkafa ba, ba nama ba a Ramadan dai, ai bai kamata a ce kunu ya gagari wani musulmi ba. In dai za mu yi abun tsakani da Allah. Wanda yake da hali ya tsaya ya yi. Alhaji, wataƙil daga wannan Ramadanan ba da a sake yi da kai ba. Wataƙil daga wannan Ramadanan kuɗin gado da a raba. Ya ƙuli ibnu Adam mali, mali, mali. Annabi ya ce ɗan Adam yana cewa dukiyata, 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 an ci mun kuɗina, an yi kaza, kuɗina, kuɗina. Wa hal laka ya ibna Adam min malika illa ma akalta wa fa afnait. Yace kana jin a kuɗinka kana da wani abu da ka mallaka ne bayan abincin da ka sa a gaba ka ci ya kashi? Wanda yake sto zai iya yiwuwa ba naka. Ko tufan da ka sa ka kashe, ta iya yiwuwa wannan rigar da take jikinka ta shiga gado. Zai yi ko ba zai yi ba? In ta mutu ta mutu, to shine ka more ta. Au tasaddaqta bihi fa amdai, ko kuma dukiyar da ka ɗauka kai sadaka ka miƙa ya tafi. Ka gina masallaci, a zo rabon gado a raba da masallaci ne? Ka tsira da na bakinka, Alhaji. Ka tsira da na bakinka. Ka gyara masallacin anguwanku, ka tsira da na bakinka. Ba a dawo a ce a kwashe kafet ɗin a raba gado ba, amma wannan dubbai da miliyoyin kuɗin da yake account ɗin na gado ne. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan damar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdullahi dan Abbas ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwadan nas. Annabi shine mafi alheri a cikin mutane. In dai ka zauna da wani mai kaga alkhairi, ya ce ba za ka taɓa zama da wani mai kyauta da alkhairi irin manzon Allah.
Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Yace to alherin Annabi kuma sadakokinsa, kyaututtukansa suna tsananta ne su yawaita in Ramadan ya shigo, lokacin da mala'ika Jibril ke zuwa ya mishi darasu na Alkur'ani. Yace ba za ka taɓa haɗuwa da wani mai kyauta da alkhairi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yace to amma kyaututtukan Annabi da alkhairin Annabi suna yawaita ne a watan Ramadan. A watan Ramadan ka yi ƙoƙari. Kullum matsalar mutanenmu, idan an yi magana akan wani abu na gyara, mutum sai ya bar kallon kansa, sai ya je yana kallon wani ma baya yi. To in baya yi, me zai hana kai kai? Idan shi ya ƙi yi, kai za ka iya sa a yi kunu na mudun gero ɗaya kullum a fitar da shi a bawa bayin Allah. Kai in wadda zai sayi buhu ko buhu 10 bai yi ba, me zai hana to kai ba za ka yi ba? Kai iya abin da za ka iya. Wataƙila wannan daman ita ce ta ƙarshe da aka baka. Wataƙila wannan damar ita ce dama ta ƙarshe da aka baka. Wataƙila ba za ka sake samun wannan damar ba. Yawaita sadakoki, yawaita kyaututtuka, taimakawa, ayyukan alkhairi, mu baza su a cikin watan Ramadan, saboda ribatar wannan gibi da muka rasa na dama da muka rasa a baya, to ya zan mun faɗa kuma mai shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullu amali ibn adam yudha'af la. Duk aikin ɗan adam in yayi ana ninninka mishi, alhasanatu bi ashri amsalha ila sab'i mi'ati dhi'fin. Daga kowane aikin alkhairi ɗaya ana ninka shi zuwa 10 zuwa ninki 700. Qala Allah tabaraka wa ta'ala illa saw. Allah sai ya ce to ku cire azumi a wannan lissafi. Kullu ibn adam yudha'af lahu. Duk aikin da ɗan adam zai yi ana ninninka mishi, alhasanatu bi ashri amsalha. Duk kyakkyawan aiki ɗaya ana ninka mishi kwatankwacin goman aikin da ya yi, ila sab'i mi'ati dhi'fin, zuwa ninki 700. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah sai ya ce illa sau. To a cire azumi a wannan lissafin. Fa innahu li, Allah ce shi azumi na wani, wa ana ajzi bihi, ni zan yi sakayya a kai. Ba 10 ba ne, ba 20 ba ne, ba 30 ba ne. Allah ya ce kawai dan biya. Madalla da farashi da aka ce Allah ne zai biya. Eh, a ce farashi Allah ne zai biya ka. Ya ce to in azumi ne ku cire hannunku a ciki. Allah ya ce nawa ne, ni zan biya, ni zan yi sakamako a kai, ni zan yi sakamako a kai. To ka yi ƙoƙari ayyuka na alkhairi wadda za su kusantar da kai zuwa ga Allah, wadda za su taimaka wajen samun karɓuwar ayyukanka, ka yi ƙoƙari ka tsaya a kan shi. Ina ma kaina da ku nasiha, sannan mu guji saɓon Allah. Ka guji saɓon Allah. Hawainiyarka ta kiyayi raman Ramadan. Ka kiyayi Ramadan. Hawainiyarka ta kiyayi watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa qad hadarakum hadha shahr. Allahu akbar. Wata ran an ga wata, Annabi ya ma sahabbansa murna, yace qad hadarakum hadha shahr, ga watan Ramadana ya iso muku. Ramadana ya zo, Ramadana ya zo. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahrin. Yace a cikin wannan watan Ramadan akwai wani dare, shine daren Lailatul Qadari, khairun min alfi shahrin, alkhairin da ke cikin wannan daren Abinda bawa zai ribata a cikin wannan daren shine mafi alkhairi akan watanni 1000. Inda mutum zai dace a cikin wannan dare, yana ibada, yana addu'a, yana karatun Alkur'ani, ya dace da Lailatul Qadari, bayan Lailatul Qadr ta wuce, a bashi shekara 80 nan gaba, a ce ya nemo abin da zai nemo na alkhairi makansa ta hanyar ibada, Allah ya ce ba zai samu abin da yake cikin wannan daren shi kaɗai ba. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kullah. Duk wanda aka haramta ma alkhairin da ke cikin wannan dare na Lailatul Qadari, to an haramta mishi alkhairi ne duka. Malam ka zauna, malam ka zauna, kana ɗaukan hankalinmu. Jama'a mun fahimta? Man hurimaha faqad hurima alkhaira kulla. Duk wanda aka haramta ma wannan dare da alkhairin da ke ciki, to an haramta mishi alkhairi ne duka. In mutum bai dace ba, to bai dace da komai ba. Sai Annabi ya ce wala yuhramu khairaha illa mahrum. Ba kuma wadda za a haramta mai alkhairin wannan daren sai kawai wadda bayi da rabo. To ka guji miyagun ayyuka a watan Ramadan. Yan uwa masu albarka, ina jan hankalinmu a yi taka tsantsan da maganan social media a Ramadan. Ka mai da hankali kan ibada, ka mai da hankali kan abin da zai amfane ka, ka mai da hankali lahirarka, ka mai da hankali wajen neman gafara a wajen Allah, ka mai da hankali wajen tuba da neman gafara a wajen mahalicinka, ka mai da hankali wajen addu'o'i da roƙon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya riskar da mu Ramadana a cikin alkhairi. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa na bauta mishi shi kaɗai ba abokin tarayya. Allah kuma ya karɓa mana abin da za mu yi. Allah ya tabbatar da mu akan digadigan.